Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na yau, wanda muke ba da magunguna da kuma wasu sirrika wanda suka shafi lafiyar jikin ɗan adam. A yau ma insha Allahu mun zo muku da magani wanda yake sadidan ne, wanda kuma yake da amfani masu yawa a jikin ɗan adam. Shine amfanin ruwan albasa tare da wato ainihin zuma. Albasa a ƙasar Hausa abu ne sananne wanda ake sa ta a cikin abinci domin ɗanɗanon abincin, domin ta a ji roman abincin, a ji ƙanshinta wajen soya mai da sauransu. Mafi yawan mutane suna amfani da albasa amma ba su san amfaninta ba, face kawai tana gyara miya ko kuma abinci. To insha Allahu za mu gaya muku amfaninta idan an haɗa ta da zuma, wanda kuma wato ainihin cibiyar bincike ta lafiya na Islamic medicine sun tabbatar da wannan ƙa'ida ɗin idan aka yi aiki da ita wajen magance wasu cututtuka wanda za mu lissafo su a gaba. Na farko, za ka nemi albasa mai kyau. Bayan ka nemi albasa ka yayyanka ta, sai ka zuba ta ka markaɗa. Bayan ka markaɗa ta, sai ka ɗora ta akan tukunya, sai ka tafarfasa ta ta tafasa sosai. Bayan ta tafasa sosai, sai ka matse, ka fitar da ruwanta da tuttuɓin gefe, sai ya zama na iya ruwan ne. To bayan ka yi wannan, amma kar ka zuba zumar, saboda zuma ɗin tana ƙarfinta yana raguwa saboda wuta tana kashe wasu sinadarai da suke jikinta. Bayan ka sauke wannan albasar, ruwan albasar, ka matse ka ko kuma ka tace da mataci, ka zubar da tuttuɓa ɗin, iya kawai ruwan ne ya rage, sai ka kawo wannan zuma ɗin sai ka zuba a ciki. To in dai insha Allahu kullum da safe kana shan cokali ɗaya, da rana cokali ɗaya, da daddare cokali ɗaya, za ka samu wato ainihin cikakkiyar lafiya, kuma za ta magance maka wasu cututtuka masu yawa wanda sun bayyana a jikinka ko kuma suna ɓoye. Kaɗan daga cikin abin da wannan haɗi yake aiki a jikin ɗan adam shine, za ka samu wani mutum yana da kitse sosai, saboda yawan kitsen shi yasa in ya fita rana zai ta fuka, sannan kuma in ya je gurin likitoci za su ce mishi za a masa tiyata a rage mishi ko kuma a haɗa shi da wasu ƙwayoyi wanda suke rage masa kitse. Zai kasance wani lokaci numfashinsa yana ɗaukewa saboda kitse ya mishi yawa. To wannan haɗi yana matuƙar ƙone wato ainihin wannan kitse da ke jikin ɗan adam. Sannan za ka samu wani lokaci jikin ɗan adam yana kukumbura, in ka matsa ka latsa jikinka sai ka ga jikinka yana kukumbura. Wannan yana faruwa a jikin maza da mata, amma wanda suka fi faruwa da hakan a kansu su ne mata, ta yadda sai in ka latsa sai ka ga yatsarka ta yi rami, ta burma, jikin gaba ɗaya kukumbura. To wannan haɗi shi ma yana maganin kumburin jiki. Sannan kuma abin da ya shafi cutar mara ga ɗa namiji ko kuma ‘ya mace, shi ma wannan magani ɗin, wannan haɗi ɗin yana matuƙar tasiri wajen magance ciwon mara ga ɗa namiji ko kuma ‘ya mace. Sannan akwai abin da ya shafi fiba da kuma cututtukan da suka shafi sanyi, shi ma yana matuƙar magani wajen kare ɗan adam daga cutar fiba ko kuma kamuwa da ciwon sanyi. Sannan akwai hauhawar jini, wani lokaci za ka ga jininka wanda wasu suke ce masa borin jini, shi ma wannan haɗi yana matuƙar tasiri wajen maganin hauhawar jini a jikin ɗan adam. Sannan wani lokaci mutum zai ji kasala, zai ji kasala a jikin shi, bai iya yunƙurawa ya yi wani abu. To wannan haɗin yana ƙara wa mutum ƙarfin jiki. Akwai wanda yake saduwa da iyalin shi amma mazakutarsa ba ta da ƙarfi, ma'ana azzakarin da yake shi ne garkuwa a gare shi, to bai da ƙarfi, ta ya zai kare shi daga matar shi, daga iyalin shi domin ya gamsar da ita? To wannan haɗi yana matuƙar ƙara ƙarfin azzakari ga ɗa namiji.
Sannan kuma abin da ya shafi wanda bai da yawan sha'awa ko mace ba ta da yawan sha'awa, shi ma wannan haɗi ɗin yana tasar wa ɗa namiji sha'awarsa, yana kuma tasar wa ‘ya mace da nata sha'awa ɗin. Sannan abin da ya shafi lafiyar fata ta jikinka, wanda za ka ga wasu fatarsu ba ta da kyau, sun je gurin likita ana ta ba su magunguna, sun sai wannan man, sun shafa wancan man, sun shafa wannan, amma ina, fatar dai har yanzu ba ta da kyau. To gaskiya wannan haɗin shi ma yana matuƙar tasiri wajen sa fata ta yi smooth. Haka kuma yana matuƙar sa gashi wanda yake kakkaryewa na ‘ya mace, sai a rasa me yake karya mata kanta, ga shi ba ta da ƙwarƙwata, ga ta ba ta da makero, ba ta da wani abubuwa da suka shafi dandruff, amma gashin nata yana kakkaryewa, ko kuma gashin nata bai da ƙarfi ko bai tsirowa da wuri. To wannan haɗi shi ma yana matuƙar tasiri wajen wannan aiki ɗin. Sannan kuma akwai abubuwan da suka shafi wato ainihin morning sickness. Abin da ake nufi da morning sickness shine da safe ka sha bacci tun da daddare, amma asuba tana yi kana sallah sai kuma ka ƙara jin wani baccin kamar ma baka taɓa yin bacci ba. To shi ma wannan haɗi ɗin yana taimakawa wajen kawar da wannan cuta ɗin ta yawan bacci na safe ko kuma na bayan sallar asubahi. Sannan akwai abin da ya shafi ƙaiƙayi na maƙogwaro. Haka za ka ji mutum yana wani kwar kwar kwar, yana wani da harcen shi ko da maƙogwaron shi yana masa ƙaiƙayi. Shi ba a sa masa ice ko a sa mishi wani abu a sosa shi ba, maƙogwaro ne ta ciki ne, amma maƙogwaron yana ta masa ƙaiƙayi. In ya sosa ta waje bai gamsar ba, bai magani ba. To wannan shi ma yana da matuƙar tasiri, wannan haɗi, wajen magance abin da ya shafi ƙaiƙayin maƙogwaro. Wannan kaɗan kenan daga cikin tasiri na wannan haɗi na ruwan albasa da zuma. Muddin mutum ya kasance yana aiki da wannan sirri, yana aiki da wannan haɗi, to da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala zai samu kariya daga waɗannan cututtukan da muka lissafo. Kuma insha Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kira mu, zai mana comment a nambobin da muke badawa, zai tuntuɓe mu, zai kuma mana godiya da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya warkar da wanda suke gida, ya warkar da wanda suke asibiti, wanda suke marasa lafiyan mu maza da mata. Allah ka fi mu sanin su a ko'ina suke, Allah ka ba su lafiya. Wanda kuma suka kasance masu lafiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ƙara mana lafiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ba mu zama lafiya, ka kare mu da iyalanmu baki ɗaya, ka ƙara mana yalwar arziki. Insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata, sai mu haɗu a bidiyo na gaba, a magani na gaba da muke kawo muku a cikin wannan zaure, a cikin wannan makaranta, a cikin wannan channel tamu. Wanda suke farkon zuwa, kada su manta yin subscribing domin samun duk abin da muka ɗora zai riske ku a cikin sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.